Gwamna Aminu Bello Masari ya gabatar da kasafin kuɗin ne a zauren Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina, inda ya yi ma kasafin na shekarar 2021 a matsayin kasafin farfadowa da kuma daidaita ayyukan da gwamnatin ta fara. Masari ya ce an ware ma fannin ilimi zunzurutun kuɗi har naira miliyan 19,000, wato kaso 12 kenan cikin kasafin kuɗin ga fannin ilimi, inda gwamna ya ce fannin lafiya kuwa an ware mashi naira miliyan 26,000, wato kaso 17 kenan na kasafin, yayin da aka ware ma fannin albarkatun ruwa naira miliyan 22,000 da kuma naira miliyan 20,000 ga fannin noma. Gwamna Masari ya ce fannin ayyuka a shekarar 2021 da ya samu kaso mafi tsoka, inda aka ware naira miliyan 43,000, wato kaso 27 na kasafin kuɗin, inda ya ce hakan na da nufin kammala dukkanin ayyukan da gwamnatin shi ta fara. Aminu Bello Masari ya kuma gabatar da naira miliyan 24,000 ga fannin muhalli, wato kaso 15 kenan na kasafin kuɗin. Gwamnan ya ce fiye da kaso 70 na kasafin kuɗin, wato naira miliyan 190,000, za a kashe su ne wajen gudanar da manyan ayyuka a jihar, kama daga hanyoyi, makarantu, asibitoci da sauransu. Sai kuma kaso 30 na kasafin kuɗin, wato naira miliyan 86,000, za a kashe su wajen gudanar da ayyukan yau da kullum. Gwamnan ya kuma bayyana jin daɗin shi akan goyon bayan da al'ummar jihar Katsina ke badawa da kuma ƙin yin bore lokacin kullen cutar coronavirus. Da yake jawabi, kakakin majalisar dokokin jihar Katsina, Honorable Tasiu Musa Mai Zango, ya ba ma gwamnan bisa kasafin kuɗin tare da ba da tabbacin majalisar za ta yi aiki tukuru don amincewa da kasafin akan lokaci. Gwamna Masari dai ya samu rakiyar manyan jami'an gwamnatin shi zuwa majalisar dokokin don gabatar da kasafin na shekarar 2021. Jani Mobile Media Crew.